Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon namu na musamman wanda na yi shi ne shaf shaf saboda abubuwan da suke yawan faruwa, kuma abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci mutum ya tsaya ga wannan bidiyon. Abu ne wanda ke faruwa yawanci mutum sai ka gani a cikin Facebook, a cikin Twitter, a cikin waye, ana ta maka posting ɗin abubuwan da ka san cewa suna da tsada sosai, wanda idan da saya za ka yi ka san cewa sun ninka wannan kuɗin, amma sai ga an yi ƙasa da kuɗin, kai kuma ka je ka ce ka za ka saya. To wannan mutanen kawai a taƙaice 'yan damfara ne, 'yan damfara ne. Saboda haka yanzu haka ga wannan a cikin Facebook ina yawan ganin shi yau, ina cikin duba Facebook yanzu haka kawai na ga wani Mubarak Aqilu wanda yake makaryaci ne, kawai ƙarya yake yi. Yanzu za ga ya rubuta yana sai da abin ɗin siminti ₦1,300, sannan za a kawo maka shi har gida a ₦400. Ka san cewa ƙarya ne. Ka in kalisa ga ki ɗaya ana sai da shi ₦3,300, wani wajen ma 3,400, a ce za a kawo maka shi har gida a ₦3,000 a kan ₦1,700, ka kusan rabin kuɗin kenan. Na ga ku kusan rabin kuɗin da ake sai da shi. Idan ka raba kuɗin siminti, kusan rabin kuɗin shi zai kawo maka shi har gida. Ka san cewa ƙarya yake. Sannan suna amfani da duk wasu abubuwa na shaida wanda za su sa ka gamsu ka ɗauka cewa kamar gaskiya ne abin. Idan ka duba irin posting ɗin da suke wa'annan mutanen, za ga a ƙasar da yawa wasu suna cewa "I am interested", wani ya ce zai saya, wani ya ce yana son kaza da kaza. Kuma wani abun mamaki ma inda suke yi kan ma a gano su da wuri shine ba za su kawo maka ƙasa da, ba za ka sai kaya ƙasa da jaka buhu 100 ba, dole sai dai 100 abin da ya sama. Kaga buhu 100 in ka lissafa ₦170,000 kenan. To kaga kuwa in ka tura musu ₦170,000, wa ka turowa? Na ɗaya, in ka shiga cikin profile ɗinsa na cikin Facebook, babu number shi, babu address ɗinsa, sannan kuma sunan ma ba dai ba nashi ba ne, kawai sunan Hausa suke amfani da shi. Yawanci irin mu za mu ɗauka cewa kamar gaske ne tun daga ɗan uwanmu ne Bahaushe kuma gashi waye waye. Kawai ƙarya ne, babu wani shaida za ta nuna maka, babu wani feji da babu wani abu nan da yan wanda yake aiki a Dangote zai je maka posting ya ce ma yana sai da abu kaza ka je ka siya. Ƙarya ne kawai. Saboda haka a kiyaye. Yanzu haka a cikin post ɗin idan ka duba ƙasa akwai wanda da suke kamar suke cewa ƙarya ne, wasu suna cewa yan damfara ne, wasu kuma sun yadda 100% za su iya biyan kuɗin. To kawai ka kasance ɗaya daga cikin wani suke ƙaryata su, ƙarya ne kawai. Sannan ba su kaɗai ba, akwai irin wa'anda suna yawan faruwa. Za ga wasu suna tura musu kuɗi, kuma daga sun tura a ƙarshe sai su blocking ɗin abun ɗin, kuma sannan babu inda za ka yi ka ko da ka banki ka yi charge back, saboda suna da duk wani hanyoyi da ka sani wanda za ka iya zuwa ka dawo da kuɗin naka. Su ma kafin su yi wannan harkar damfarar sun riga sun tattoshe wannan hanyoyin. Saboda haka kawai kai tsaye irin wannan online business ɗin za a ce maka abu kaza naira kaza, kai da ka ji ka san cewa ƙarya ne. Kawai abin da za ka yi kawai ka sai duk abin tsada, duk tsada da yake, kawai ka yaure dan uwa ka sai abin ka kawai. Ƙarshe sai ka zo garin neman arha ka zo kuma kai asarar kuɗin ka, sannan kuma baka samu simintin ba. Ka ga maimakon za ka sayi buhun siminti guda jaka 50, ka je neman 100 a kuɗin guda 50, ƙarshe ka zo babu kuɗin guda 50 ɗin, sannan kuma ba siminti ko ɗaya. Ka kai asara, har gara ka sai guda 50 ɗin ya ishe ka. Daga baya in ka samu kuɗin ka ƙara saya. Ka kato 50 na 170,000 daidai yake da kuɗin buhun siminti normal guda 50 inda za ka siya a area ka. Kuma wani abun da zai baka mamaki ma a ciki shine a farkon postin zaka ji ya ce farashin wannan simintin ₦1,500 ne. A cikin postin kuma a can ƙasa za ga ya sa ₦1,300. Tun a nan kaga ya ƙaryata kanshi, tun a nan za kamata a ce ka gane shi cewa ƙarya yake yi kai. Sannan kuma yana cewa suna ba da sari wa wanda suke diloli wanda suke sayar da yawa na trailer shine buhu 600 zuwa buhu 900. Irin wanda suke da son banza irin diloli haka za su iya cewa za su turo a kawo musu kaya, su ma wannan za a damfare su ne. Saboda haka mu kiyaye, ku kiyaye baki ɗaya. Wannan harkar ta ƙarya ce kawai, babu wani zancen online business da Dangote yake ya tutura mutane kaya da sauran hotunan su a ce a turo kuɗi. A'a, kawai direct in kana sayan kaya a can kawai ka je ka saya shine, babu wani zancen wani wanda ya turo ma da abun nan. Tun ba yanzu ba an daɗe ana yi, wanda aka damfara sun riga sun sani tuntuni, wanda aka damfara da can baya sun sani. Ok, saboda haka mu kiyaye, mu kiyaye. Kashe kawai dai a taƙaice kawai kai amfani da wannan hanyar tasu ƙarya ne kawai. Ba iyakar siminti kaɗai suke amfani da shi ba, suna sayar da abubuwa dama haka. Duk abin da yake ɗan tsada ko kuma yake ɗan yin wuya a area haka za suna yin posting. Irin akwai wata Adelaide Felicious take kowa ce can kwanaki dai sun shayar damfarar mutane akan harkar kwai. Sannan kuma bayan harkar kwai akwai wanda suke damfarar mutane akan harkar kajin gidan gona, akan harkar gas irin su tantabaru su waye, za ga duk suna irin wannan abubuwan.
Da dama. Saboda haka kawai mu kiyaye kawai kada wani ɗan iska da ya zo ya ce maka wannan online business za a yi, kai kuma ka je ka tura mai kuɗi, kawai zai gudun ma da kuɗi ne. Ƙarshe ko ka je ka yi charge back, ko ka je ka yi charge back a banki, zai wahala wallahi su dawo. Take wani ya ce maka wani yana yin online business ga farashin sa waye waye. A'a, akwai wanda suke yin online business wanda ka san cewa farashin kaya kaza da kaza, sannan kuma akwai kana da wasu references da zaka iya kama shi. Misali su yanzu wa'annan za ka ga cewa a taƙaice kake amfani da wannan hanyar, kake amfani da wannan hanyar kawai dan uwa. Sannan kuma mu kiyaye ke share wannan bidiyon yanzu a wajen wasu. Idan ka duba, abun mamaki, za ga akwai hotunan gabaki ɗaya irin simintin da suke product a kamfanin Dangote da kuma sauran wasu abubuwa da za su nuna maka cewa tabbas kamfani ne. A'a, ba kamfani ba ne. Kuma idan ka shiga cikin abin ɗinsa, za ga ba lambar wayarsa, babu duk wani abu wanda zai tabbatar ma da cewa wannan za ka iya kama shi ko da a ce ya ma abin nan kana da wani kawai in ya gudun ma da kuɗi ya gudun ma da su. Sannan kuma ba sunan shi Mubarak Akili ba, sunan shi kawai ɗan arne ne yake zuwa yake wannan abin. Ok, saboda haka mu kiyaye. Da ƙarshe yake cewa assalamu alaikum.